Idan kuma suka fuskanci cewa sulhun ba zai yiwu ba a tsakaninsu su biyu su kaɗai, to babu laifi a irin wannan yanayin a samu shiga tsakani daga ɓangarori guda biyu, daga ɓangaren mata da ɓangaren miji. Allah ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan kuka ji tsoron samun baraka tsakanin ma'aurata guda biyu, Allah ta'ala ya ce to a samu wato mahukunta guda biyu ta ɓangaren miji da ɓangaren mata. Matuƙar sulhun suke so, suna son junansu, suna so su samu daidaito a tsakaninsu, to Allah ta'ala ya ce zai datar da su zuwa ga samun wannan daidaiton. Shi yasa a koda yaushe idan aka samu rashin jituwa tsakanin ma'aurata, ba daidai ba ne ya zama an yi gaggawa wurin yanke hukunci, musamman ɓangaren miji. Ba daidai ba ne abin da wasu maza suke yi na gaggawan ɗaukan hukunci, ɗanyen hukunci, sai su tsallaka kai tsaye zuwa ga hukuncin saki. Addinin Musulunci ya shar'anta saki tabbas, amma kuma a mataki na ƙarshe, bayan an bi duk matakai da ya kamata a ce an bi na sulhunta tsakani da daidaita tsakani. Domin shi kanshi sakin akwai hikima a cikin shi, saɓanin wasu addinai kamar addinin Kiristanci da suka haramta saki, domin akwai yanayin da mace za ta samu kanta cikin cutarwa da taku da zalunci. Idan aka ce babu saki, to shi kenan fa haka za ta yi ta dawwama cikin wannan zalunci da cutarwan. Ko kuma shi kanshi mijin zai iya yiwa macen da yake aure ita ce mai laifi, ita ce take cutar da shi. To idan aka ce babu saki, shi kenan haka zai ta zama da ita, baya son ta, ƙarshe ana zaman doya da manja, wani sashi riƙa cutar da ɗan uwan shi. Don haka addinin Musulunci ya shar'anta saki saboda wata hikima mai girma, amma kuma ya sanya ainihin wato dokoki da ƙa'idoji da ya kamata a kiyaye. Shi yasa a cikin Alƙur'ani akwai sura sukutun guda da Allah subhanahu ta'ala ya saukar wadda take magana akan hukunce-hukuncen saki, Suratul Talaq.